Abu ne a fili, duk sandan da ya kama mutum azzalimi ne, bai san doka ba, ko kuma ya sani ya take, saboda haka ya kamata a hukunta shi kowai. Ya kamata jama'a su tsaya akan hakkin su, kan wanda ya ba kowa cin hanci, domin na kula abin kamar ya buɗe ta hanya ne na wata hada-hada da wani abu na karɓe-karɓe. Gwamnatin jihar Kano ta ƙarshen ofishin kwamishinan shari'a ta faɗa cewa goyo ta hana na private ba, goyo ta hana na commercial na acaɓa ke.
Da farko barista, ga wannan doka da aka ce an ayyana ta haramta goyo kan mashin, duk da zuwa yanzu akwai takaddama musamman da ake yi da al'umma da kuma su jami'an tsaro na tabbacin masu wa aka haramta wa dokan, masu acaɓa ne ko kuma kowanne mashin waɗanda suke goyon biyu.
Wannan abun ba wani takaddama, abu ne a fili a zahiri, kuma ga ƙarin bayani ma an samu daga kotuna, an tabbatar cewa 'yan acaɓa aka hana. Idan mutum ya ɗauki babur ɗinsa na gida private, ya ɗauki iyalinsa ko ya ɗauki ɗan uwansa, babu inda a dokar jihar Kano aka ce a kama shi. Wanda aka kama an yi zalunci, an ci zarafinsa, an shiga haƙƙinsa. Kuma ina tabbatar da jama'a duk wanda aka yi gaban alkali kan wannan, kotu ta bawa shi wanda aka kama jiya kenan. Kuma bai ma kamata a ce sai an kai kotu ba, domin kotunan mu suna da abubuwan yi. Wannan ba kes ɗin yi ba ne ba, abu ne a fili. A bawa kotunan mu abubuwa da suke sarƙaƙiya ko abubuwa da suke da wahala wanda za a je a warware. Wannan abu ne a fili, duk sandan da ya kama mutum azzalimi ne, bai san doka ba, ko kuma ya sani ya take, saboda haka ya kamata a hukunta shi kowai.
Ana ganin kamar wasu idan aka kama su kamar dama ce da 'yan sandan suka samu wanda suke karɓar kuɗaɗe, wanda a gefe guda za mu ga 'yan sandan suna holan irin waɗannan mashina da aka tare shi a ofisoshin 'yan sanda. Kamar me ya kamata mutum kenan ya idan aka kama shi?
Shi ne muka faɗa, idan ɗan sanda ya shiga cikin haƙƙin mutane, ɗan sanda bai fi ƙarfin doka ba. Ɗan sanda ya kamata a kai shi gaba. Amma abin da nake cewa shine wannan wani kes ne mai sauƙin gaske, abu ne a fili, bai kamata ya zama cewa wani ɗan sanda ya bari ma a kai shi kotu akan wannan ba, domin an faɗa a fili, duk masana hatta kwamishinan shari'a na jihar Kano ya faɗa cewa a taɓa aka hana. Idan mutum ba ɗan acaɓa ba ne, ka ɗauko iyalinka ko ka ɗauko wata tsohuwarka ko ƙanwarka ko wani ɗan uwanka, gashi na an faɗa da zuma da ranar ya bugun waya ce an kama mutane har da mata ba, mutum ya ɗauko wata ƴar uwarsa a babur ko wani abu saboda larura ko me ana kama mutane. Wannan ba daidai ba ne, kuma abin nan a fili yake. To ya kamata lalle lalle a fito a kuma ina kira ga gwamnatin jihar Kano ita kanta, musamman ta hanyar kwamishinan yaɗa labarai da sauran wanda ke da ruwa da tsaki, tunda kwamishinan shari'a ya yi nasa, su fito su ƙara jawabin nan, domin 'ya'yan jihar Kano ake kamawa. So wannan abubuwan da ake shiga haƙƙin jama'a ne. Ya kamata idan za a aikin nan a yi shi akan daidai, kuma ya zama cewa 'yan acaɓa da suke hawa kan wannan babura masu ƙarfi wanda ake ganin sa da barazanar tsaro su ake kamawa. Amma dan mutum ya hau roba roba ko babur ɗinsa mai caji ya ɗauki abokinsa, wannan bai kamata a ce wannan abin ya zama takaddama ba ne. Mu da kanmu da muke da ba lokaci ga mu na mai taɓa ganganu akan wannan abubuwan ba, saboda me? Saboda akwai abubuwan yi da suka fi wannan muhimmanci.
Kenan to barista, waɗanda aka kama zuwa yanzu ake so a gurfanar da su kotu, me ake tsammani?
Duk wanda aka gurfanar a kotu akan wannan an zalunce shi, na ɗaya kenan. Kuma ina kyautata zaton ba alƙalin da za a kama shi a gaban wannan kotu kuma ya zama shi wanda aka gurfanar din ya musa laifin, kuma ya zama a ƙarshe a same shi da laifi, domin kamar yadda muka faɗa, in dai mutum ba a taɓa yake yi ba, to ba zai zama ya yi laifi ba. Amma akwai wani abu da ke faruwa sau tari, mutane ba sa son bin dogo shari'a a kotu da sauran abubuwa, ba sa son bin haƙoƙinsu. Jama'a sun fi son idan an kama su su ba da cin hanci, ko kuma idan an je kotu a ce musu su ce ai sun yi laifin, shikenan. Shi kuma alƙalin kace kai laifi maka summary judgment, zai yanke maka hukunci a take. To duka wannan abubuwan ba sa taimakawa mutane. Ya kamata jama'a su tsaya akan hakkin su, kan wanda ya ba kowa cin hanci, domin na kula abin kamar ya buɗe ta hanya ne na wata hada-hada da wani abu na karɓe-karɓe. To lallai jama'a kasu ba kowa, shine babban ma abin da zai biya karya wannan abin, domin idan ana badawa ana kaza kaza, to shikenan, duk wanda ka ba yau gobe zai ji daɗi, domin kamar wani ciniki ne jama'a wannan mutanen suke akan wannan abu.
Barista, kenan zuwa yanzu mutane za su iya ci gaba da goyo akan baburansu, musamman waɗanda suke da mashina ba na acaɓa ba?
Wannan ba ni zan faɗa ba, amma dai ba laifi ba ne mutum yayi goyo. In mutum yana so ya goyo, ya goyon sa, ba dokar ta hana shi. Kuma wannan mun gaya wa 'yan sandan, mun gaya musu, mun na yi maganganu ga duka wanda ya kamata cewa dokar nan fa inda ta Kano ce ga abin ta faɗa, an kuma ta su za su tasu dokar ta daban sai su gaya mana. Amma mu mun san 'yan sanda ba su hurumin yin doka ba, ma su ce sun yi dokar ba, magana suke akan bayanan da gwamnatin jihar Kano ta. Gwamnatin jihar Kano ta rashin ofishin kwamishinan shari'a ta faɗa cewa goyo ta hana na private ba, goyo ta hana na commercial na acaɓa ke.
To muna godiya ƙwarai da gaske, barista.